Wanda suka yi hatsarin mota tare da Fasto Azzaman Azzaman ya musulunta. Wani mabiyin addinin Kirista amma a baya, wanda yana tare da babban malamin cocin nan wato Fasto Azzaman Azzaman, wato suna tare a cikin mota ɗaya lokacin da Fasto Azzaman Azzaman ya wannan mummunan hatsarin motar har ya riga mu gidan gaskiya, wato ya mutu. Shi dai marigayi Fasto Azzaman Azzaman tabbas ba ɓoyayye ba ne, sananne ne domin kuwa kusan kowa ya san shi. A lokacin da yake a raye babu wani fasto wato malamin addinin Kiristanci da yake munanan kalamai marasa daɗi akan addinin Musulunci kamar sa. Babu wani fasto da yake yin tsauraran kalamai akan Allah Subhanahu wata'ala da manzansa sallallahu alaihi wasallam kamar Fasto Azzaman Azzaman. Wannan abu ne sananne wanda duk wanda ya san rayuwar Fasto Azzaman Azzaman ya san haka. Lokacin da Fasto Azzaman Azzaman ya wannan mummunan hatsarin motar har ya mutu, Kiristocin Najeriya sun yi kuka, sun yi kuka, sun rasa ma wani irin kuka za su yi, kasancewar suna matuƙar ƙaunarsa, sakamakon ya zame musu tamkar wata garkuwa ko kuma bango wanda suke jingina su ji daɗi. To kwatsam kuma yanzu sai ga wani muhimmin al'amari ya taso. Ashe wannan motar da Fasto Azzaman Azzaman ya hatsari har ya mutu ba shi kaɗai ba ne a cikin motar, har da wani abokinsa wanda suna tare a cikin motar a lokacin da hatsarin ya auku. Sai dai shi abokin Fasto Azzaman Azzaman ɗin Allah ya da kwanansa a gaba domin kuwa bai mutu ba. Wanda a halin yanzu ma dai shi wannan Kirista ɗin wanda suka yi hatsarin mota tare da Fasto Azzaman Azzaman shi ma babba ne a addinin Kiristanci, hasali ma babban malami ne, wanda yanzu cikin ikon Allah ya zo da kansa ya musulunta a gurin babban malamin addini Sheikh Abdullah Usman Gadon Ƙaya.
Za ka faɗa bayan na faɗa. Za ka faɗa bayan na faɗa abinda nake nufi. You should repeat after me. Say after me. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Allahu Akbar.
Sai dai amma ba wai ya musulunta ba ne a dalilin izina ko kuma ishara, kasancewar sun yi hatsarin mota shi da Fasto Azzaman Azzaman wanda a nan take Azzaman ya mutu, amma shi bai mutu ba. To amma wannan ba shi ne dalilin da ya sa ya karɓi addinin Musulunci a wannan lokacin ba. Wanda a cikin wannan labarin a gaba kaɗan za ku ji babban dalilin da ya sa ya yi watsi da addinin Kiristanci ya karɓi addinin Musulunci. Yanzu bari ku ji abin da ya ce lokacin da malam ya tambaye shi cewa ko yana da wani abu da yake so ya faɗa?
Abu ƙwaya ɗaya ne zuwa biyu shi ne zan ɗan ja kunne a kansa. Tsakani da Allah, da ba don na je Jerusalem ba, babu yanda za a yi in gane abin da ake yi a can wurin ba. Na yi karatu sosai har jami'ar Al-Azhar a Cairo, Egypt na je. A new faculty a can aka ban horo a can. An zo aka tura ni Sudan, an zo aka tura ni Algeria. To amma a dawowa na duka sai sun zo suka bani gefen ƙungiyar kan sabuwa ce. I think a cikin kunan kun san Azzaman Azzaman. Accident ɗin shi tare da ni ne da shi a cikin mota ɗaya aka yi accident da shi. So ni an zo an sa ni ba a ta ɓangaren da'awa ba, sai dai a ta ɓangaren irin marasa galihu haka, irin almajiranku haka. Ana tura ni ina ɗaukan almajirai. A yanzu dai abin da na sa hannu aka tura ni nan ana buƙatan almajirai 800. Haƙiƙa kuma na kama 60. Amma an riga an kai su Jos.
Shine ina bi ina bincike, domin abokina ne ma. Shi ɗin ya je Bauchi ne baya nan, ina jiran shi a ce shi zai dawo in zo in shaida mai abin da aka samu a can Israel. Ya ƙi dawowa. So shine sai na zo gurin ƙannen shi ina cewa ni a saman mun wanda ya san Alkur'ani sosai. Ni ina so a fassara mun abin. Ya fassara mun abin kuma duka. Na gane shi, ni ma musulmi ne da usul ɗina. Ni Fulani ne, ɗan can Adamawa Yola. Iyayena ne suka ɗauke ni da hannunsu suka ba ƙungiyar mission. Domin 'yan mission sun je sun ce a ba da yara a je a yi sponsor ɗinsu school. In sai iyayena da sun binciki irin makarantar shine aka tura ni. Yanda aka tura ni sai da na yi shekara 15 ban sake na ga iyayena sai dai waya. A ƙarshen kawai iyayena suna zaune sun ganni ina wa'azi a tashar TV Yalwa a Jos. Sun zo ana challenge shi ne ina gaya masu, to ku ne kuka ɗauke ni da hannunku kuka ba su. Na yi da iyayena su koma church amma sun ƙi. Na yi da su, na yi da su, na yi.
Bari kuma yanzu kai tsaye ku ji daga bakinsa makasudin abin da ya sa ya karɓi addinin Musulunci a wannan lokacin. Inda ya ba da amsa a lokacin da Sheikh Abdullah Usman Gadon Ƙaya ya tambaye shi cewa me ya ji hankalinsa ya yi watsi da addinin Kiristanci ya karɓi addinin Musulunci.
A kar makalla, wallahi, wallahi, wallahi abin da ake yi a Jerusalem a can gurin ibadar mu, na rantse da Allah sallah ake yi. An sauke mu, an je za a shiga da mu, abin da aka ce mana ba mu da tsarki. An sa mu wanka, an sa mu mun wanke kafafuwan mu irin dai alwala haka. Mun yi sallah raka'a biyu. Na so in binciki abun a can, amma ake ce mun I should just believe. I should not waste my time and investigate about that issue. I supposed to believe. In ba da imani kawai. To, a matsayina reverend, har a ce akwai sabon abu da ban san shi a cikin addini ba? Ana wa addini? So shine a dawowa na ina ta neman bincike ne, ina ta yin bincike akan abubuwan. So abin da ya sa kenan.